Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna masala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misalin Annabi Isa a gurin Allah kamar misalin, wato misalin halittar Annabi Isa a wurin Allah kamar misalin halittar Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adam daga turbaya, thumma qala lahu, sannan ya ce da shi kun fayakun, ka kasance, sai ya kasance. Saboda haka min a nan ba ta tab'idi bace, ba min da take nuna wani ɓangare ba, ce minhu tana nufin wani ɓangare daga Allah, kamar yadda wasu wanda suke ƙoƙarin yin wasa da Alqur'ani suke hujja da wannan akan cewa Alqur'ani ma ya nuna cewa Annabi Isa wani ɓangare ne na Allah. Wanda kuma wannan ba daidai ba ne. Allah subhanahu wataala babu wani mahaluki da yake ɓangaren sa. Wa ja'alu lahu min ibadihi juz'a. Allah yake magana akan kafirai mushrikai da suka nuna cewa abubuwan da suke bautawa na gumaka ƴaƴan Allah ne, ce sun sanya wani wato daga cikin bayansa su ce yana da wani ɓangare, akwai wasu waɗanda wani ɓangare ne nashi. Saboda haka Allah subhanahu wataala babu wani wanda yake ɓangaren sa, babu wani abu da aka ciro shi daga wani ɓangaren Allah, kamar yadda wannan aƙida ta zo har ta fantsama cikin wasu musulmi bisa jahilci suke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani ɓangare ne na Allah. Ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira. Ba Allah ba wani abu da ya zama ɓangare nashi. Komai da ka gani halittar Allah ne, kuma kowane halitta da ka gani Allah subhanahu wataala laysa kamithlihi shay'un, babu wani abu da ya daidai da shi. Lam yakul lahu kufuwan ahad, babu wani wanda yake tamka da shi. Saboda haka babu wani abin da yake wani ɓangare ne daga Allah. Wannan aqida ce ta Ahlul kitabi, ta nasara, waɗanda su ma waɗanda suka gurɓace suka bar hanyar tauhidi. Don haka wannan minhu ba tana nufin ɓangare daga Allah ba, tana nufin wannan min ce ibtida'iyya, libtida'il ghaya, a cewa wannan kalmar daga wajensa take. Wato dan a nuna maka cewa shi Annabi Isa alayhi salam ba a same shi ta hanyar wasiɗar namiji da mace ba, wato haɗuwar namiji da mace. Shi an same shi ta hanyar wata kalma wacce ita ce sanadiyar samuwarsa. Daga wa take wannan kalmar? Daga Allah take. Shine kun fayakun. Da wannan tasirin kalmar sani, da wannan tasirin kalma ne aka same shi, ba da tasirin haɗuwar ɗa namiji da mace ba, wanda dan a nuna maka kamalar haihuwarsa, a nuna maka kuma kamalar ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Ce bi kalimatin minhu, da wata kalma daga gare shi ta kun fayakun. Ismuhu al-masihu Isa ibn Maryam, sunansa, kaga ba a ce sunanta ba, ba a ce ismuha ba, a ce bi kalimatin minhu ismuha, dan a nuna maka ita kalmar kalma ce ta halittarsa, amma ba ita ce shi ba. An gane zancen Allah ba shine mahaluki ba, shi yasa ba a ce ismuha Almasihu ba, sai ka ce ismuhu, da nuna abin da aka halitta da kalmar ake magana akai yana da suna, ba shine kalmar wato kalamullahi ba. Ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam, wato zai shahara da wannan suna. Allah subhanahu wataala ya sa masa suna da laƙabinsa da wasfinsa, sifarsa, duka ukun Allah subhanahu wataala ya ambata tun gabanin a same shi. Duk Allah subhanahu wataala ya mata duk wannan bayanin ta hanyar mala'iku da ya aiko mata, gaya masa cewa ga wanda za a samu tattare da ke, da kalmar kun za a same shi, sannan kuma ga sunansa, ga laƙabinsa, ga sifarsa. Aka fara da maganar laƙabin, aka fara da maganar laƙabinsa shine Almasihu, sannan aka faɗi sunansa Isa, sannan aka faɗi sifarsa Ibnu Maryam, ɗan Maryamu ne. Zai shahara da wannan suna Isa ibn Maryam, Isa ɗan Maryam, a danganta shi zuwa ga mahaifiyarsa, saboda me? Saboda ba shi da uba, ba shi da uba. Allah subhanahu wataala ya faɗi haka ƙarara tun gabanin haihuwarsa, dan a kore, a rushe abin da nasara za su yi da'awa na cewa shi ɗan Allah ne. To ba ɗan Allah ba ne, dan da ɗan Allah ne sai a ce ismuhu Almasihu Isa ibn Allah, sai aka ce ismuhu Almasihu Isa ibn Maryama, saboda haka ɗan Maryamu ne. Duk da cewa an saba a bisa yadda mutane suka saba a danganta Ɗa zuwa ga mahaifinsa ne, ba zuwa ga mahaifiyarsa ba. In kaga an danganta ɗa zuwa ga mahaifiyarsa, sai idan ba a san mahaifinsa ba, kamar yadda da ake cewa Ziyad ibn Sumayya lokacin ba a san waye mahaifinsa ba, ko kuma ba a danganta shi zuwa ga mahaifinsa na haƙiƙa ba, kafin Sayyidina Umar ya danganta ya mai da nasabarsa zuwa ga mahaifinsa shine Abu Sufyan, aka da ana ce masa Ziyad ibn Abi Sufyan. Ko kuma a danganta mutum zuwa ga mahaifiyarsa saboda mahaifiyar tana da wani wato wata ɗaukaka, wato wata babban mace ce mai daraja a cikin al'ummata, kamar Amr ibn Hind. Aga ya Amr ibn Hind, Amr ibn al-Munzir ne, ɗaya daga cikin sarakunan Hira, amma ya shahara a danganta zuwa ga uwarsa saboda daraja da matsayi da ɗaukaka da uwarsa take da shi a cikin al'ummata. To saboda haka Annabi Isa alayhi salam an danganta shi zuwa ga Maryam alayhi salam saboda ita ce mahaifiyarsa, ba shi da mahaifi.